بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, wadda ta yi daidai da ranar 26 ga watan biyu shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 9 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau insha Allah za mu tashi Suratu Ghafir, ko Suratul Mu'min ko Suratu Hamim Al-Mu'min. Amma kafin nan ga tambaya biyu da aka turo. Wannan ya ce, dan Allah, assalamu alaikum, dan Allah malam a yi min ƙarin bayani dangane da kunna turaren wuta a halin mutum yana azumi kuma ya shaƙi hayaƙin. Allah ya ji ƙan hajiya ya ƙara malam lafiya, amin. Mun yi bayanin hukuncin turaren wuta ga mai azumi, da cewar shi turaren wuta sa shi ba laifi ba ne da jin ƙanshinsa, amma shaƙarsa shi ne akwai malamai da suka karya azumin wanda ya shaƙi turaren wuta, saboda yana da jiki, ana jinsa a cikin maƙogwaron aka shaƙe shi. Don haka waɗansu malamai suka karya, suka ce wanda yake shaƙarsa to wannan azuminsa ya karye. To akwai malamai da suka ce a'a, ai ba jinsin abinci ba ne, ba kuma nau'i ne na abinci ba, don haka babu laifi ko da mutum ya shaƙe shi ɗin. Wal ahwat, mafi tsantseni shine mutum ya guje shi, a musamman shaƙarsa ɗin ko shiga wajen da hayaƙin yake tashi. Amma idan bayan an sanya shi ya turara ɗaki, an cire shi daga ɗakin, babu laifi ko da da rana ne. Amma a sanya shi yana hayaƙi turara, sannan mutum ya shiga ɗakin yayin da hayaƙin yake nan, to a haƙiƙa wannan zai iya cutar da azuminsa, musamman saboda asali waɗanda suka ɓata azumin nasu sun gina ne azumin wanda ya haka, sun gina ne akan asali sahihi, shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda koyaushe in muka zo wannan gaba muna yawan faɗinsa, hadisin Laqit ibn Sabira, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima, wato ka isa matuƙa wajen shaƙar ruwa a wajen alwala sai in kana azumi. Kaga ruwan da ake shaƙa ta hanci ba abu ne wanda yake zai zamanto yana da sifar abinci ba ko mai ƙosarwa ko zai zamanto yana da wannan sifar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin abin da zai sa ka shaƙi ruwan har ya wuce ta maƙogwaronka, saboda isa matuƙa wajen shaƙa yayin da mutum yake azumi. A inda ba azumi ba ana so mutum ya isa matuƙa wajen shaƙar ruwa a hancinsa, amma in a cikin azumi ne to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban da lokacin. To kaga wannan ya nuna kan cewar abin da yake shiga cikin maƙogwaro ta hanyar a hanci za a guje shi. To kuma turaren wuta yana shiga cikin maƙogwaro ta hanyar hanci. Na haka bisa wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a guje shi. Amma a ce wanda ya yi haka ɗin sai ya rama azumi, to wannan yana buƙatan ƙarin dalili mai ƙarfi, kamar yadda ya zo a fatuwar waɗansu malamai, kamar fatuwar Sheikh Abdulaziz bin Baz, yana cewa bai ɓata, ya ce ba za a ce wanda ya yi haka ba sai ya sake azuminsa, amma al-ihtiyat, tsantseni, shine mutum ya guje shi, mutum ya guje shi. To sannan shi kuma wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana da imani, amin. Ya ce wata baiwar Allah ce tana driving, wasu yara suka biyo one way suna guje-guje a babur, sai ta buge su, mutum ɗaya ya rasu bayan kwana ɗaya.
Kuma ɗaya ya ƙara rasuwa. To wasu sun ce azumi 60 za ta yi, wasu kuma sun ce 120 za ta yi. Shin wanne ne ya inganta? Allah ya saka da alkhairi. Wato shi azumi 60 da ake yi kafara ce akan mutum ya zamanto sababi, sanadi na wato fitar rai. To kuma kowane rai yana da wannan alfarma. Saboda haka da adadin rayukan da suka rasu sakamakon yadda mutum ya zamanto shine ya sabbaba salwantar ransu, to da adadin kafarar da za ta yi. Saboda haka azumi 120 za ta yi, sai dai ba du tare ba, za ta iya yin 60 ta huta, in ta daɗa ƙara samun ƙarfi ta sake yin wani 60 ɗin. Kuma Allah ya sa wannan ya zamanto mata kafara.
Wanda yana cikin tafiya wani ya zo a guje ya faɗa masa.
Mutumin da yake cikin tafiya wani ya fito a guje ya zo ya faɗa masa, in ta gabansa ne ya faɗa masa, to wannan kafara ta hau kansa. Amma in ta bayansa ne ko ta kwiɓinsa bai gani ba, wannan jinin hadar ne, babu komai. Amma in ta gabansa ne, a wannan wanda yake tafiya akan abin hawa yana da haƙƙin duk abin da yake gabansa. Saboda haka ko da ya taho a guje bagtatan ɗin ya zo ya same shi, wannan zai ɗauka musiba ce Allah ya afko masa. Domin sai mutum wanda yake nuna wajabcin a rinka taka tsantsan yayin da ake kan abin hawa. Amma in ta baya ne ya zo ya same shi ko ta kuɓi, wannan babu komai, ya zamanto jinin hadar ne. Ko da yana ganganci, in dai ta gaba ne, in ba shi, in dai ta gaba ne, saboda za ka iya kaucewa. Saboda za ka iya kaucewa. Wani lokaci mu a nan ba a yi, ban sani ba ko suna yi, amma dai na san a ƙasar Saudiya su suna yi. Idan aka samu wannan, suna zuwa su gwaje-gwajen su, su nuna cewar ga wato ga kowa gudumawar da ya bayar akan salwantar ran. A ce ga miƙidarin kuskuren wanda aka kashe, ga miƙidarin kuskuren wanda ya buge. Za a iya cewa alal misali cewar a wannan abin da ya faru, su da suka zo su ne suke da laifi kashi 70 cikin 100 alal misali. To wannan zai yi amfani wajen diya. Sai a ce wajen diya zai biya diya, wato zai biya diya kashi 30 cikin 100, tunda kashi 70 cikin 100 kuskurensa ne, wannan sai ta zamanto diyar hadar ce, ta tafi a banza. Jini ne wanda ya tafi, ba za a biya masa diya ba. Amma 30 cikin 100 wanda yake shine gwargwadon kuskuren wanda ya buge ɗin, to sai a kasa diyar kashi 100, ya biya kashi 30 cikin 100. Amma kafara ba ta karkasuwa. Kafara tun da shi wannan ya riga ya rasa ransa, kuma wannan waƙi'a ta afku a hannun wanda dalilinsa ne, haɗuwar dalilinsa ne ya zamanto ransa ya fita, to sai ya yi kafara. Don ko su a can haka suke, idan aka raba rabo ɗin zai yi amfani wajen kuskure, wajen biyan diya. So ko nan ma na san 'yan sanda an ce suna yi. Suna yi su ce ga wanda yake da laifi, ga wanda yake ba shi da laifi. Wataƙila kuma ma suna kasa laifin, su ce ga kasan laifin wanda aka buge, ga kasan laifin wanda ya buge. Duk wannan zai yi amfani wajen diya, amma baya amfani wajen kafara, domin kafara bata wato bata a ƙididdu, bata kasuwa a ce rabin kafara, rubu'in kafara, babu asali a cikinsa a shari'a. Na'am. Na'am. In wanda aka kashe yayi ganganci, za a ce ya kashe kansa? A ba za a ce ya kashe kansa ba. Kashe kai shine mutum ya je ya kashe kansa da kansa, ya san cewa kashe kansa zai yi. Amma ganganci, yana tuƙin ganganci, yana tuƙin ganganci saboda ya samu sabuwar mota ko kuma bai saba taka irin wannan motar ba, saboda haka yake tuƙi na ganganci. Wannan ba za a ce ya kashe kansa ba. Sai dai ya yi a a a a ya wato ya jefa kansa cikin halaka. Ya jefa kansa cikin halaka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Suratu Ghafir, wannan ita ce sura ta farko daga cikin surorin da ake ce musu Alu Hamim, iyalin Hamim. Kun san shi alu ba a amfani da shi sai ga mai daraja. Za a ce ahlu fulan, iyalin wani, ahalu za a ce. Amma in mai daraja ne sai a ce alu, kamar yadda ake cewa alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iyalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce ahlu Muhammadin ba sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa ahlu baitihi, amma ba a ce ahlu Muhammadin ba sallallahu alaihi wasallam. Al'adar Larabawa ne. Saboda haka, saboda girman waɗannan surori aka ce musu alu Hamim. Surori ne guda bakwai. Kowace daga cikinsu ta fara da Hamim, waɗannan haruffa guda biyu daga cikin alhuruful muqatta'a. To ita wannan sura ana ce mata Hamim al-Mu'min. Ana ce mata Hamim al-Mu'min, wato Hamim da take ambatan kissar mu'minu ali Fir'aun, wanda kissarsa za ta zo a cikin wannan sura. Domin ya zo a hadisin Tirmidhi, manzon Allah sallallahu aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a Hamim al-Mu'min, man qara'a ayatul kursi wa awwalu Hamim wa awwal Hamim al-Mu'min usima dhalika al-yawm min kulli su. Wanda ya karanta ayatul kursi da kuma farkon wato Hamim al-Mu'min, ya ambace ta da wannan suna, za a amintar da shi daga dukkan mummuna a wannan rana. A wata riwayar kamar yadda ta zo, wanda ya karanta ta hina yusbihu hufiza bihima hatta yumsi. Wanda ya karanta lokacin da ya wayi gari, za a tsare shi da waɗannan guda biyun, ayatul kursi da farkon Hamim ɗin nan, har yamma. Wa man qara'ahuma hina yumsi hufiza bihima hatta yusbih. Wanda ya karanta su a yayin da yamma ta yi, za a tsare shi da su saboda su har sai ya wayi gari. Wannan hadisin Tirmidhi ya ruwaito shi, ya ce hadisi ne gharib, domin hadisi ne da ba a san shi ba sai ta hanyar Abdurrahman ibn Abi Bakr ibn Abi Mulaika al-Mulaiki, wanda ake ce masa al-Mulaiki, wanda malamai suka yi saɓani akan karɓan hadisinsa ko rashin karɓan hadisinsa. Mafiya yawa sun tafi akan cewa mai rauni ne wajen haddasa, to kuma da yake ya kaɗe ta da shi, shi yasa aka samu manyan malaman hadisi suka raunana hadisi. To amma karatun ayatul kursiyu da safe tana da shahid daga hadisin Abi Huraira. Sai dai karanta ita wannan farkon suratu Alim, wato Hamim al-Mu'min, ba ta da wani shahid, sai ya tsaya a matsayin cewa wannan wato abu ne wanda da'ifi ne. Sai dai za a iya amfani da shi, za a iya aiki da shi a cikin abubuwa waɗanda suke na fada'ilul a'mal kamar wannan. To wannan a bisa saɓani na malamai, waɗansu suna ganin tun in raunin nasa ba mai tsanani ba ne, za a iya amfani, za a iya. Shi yasa ma Imamu Nawawi ya ambace shi, ya ambaci wannan a cikin littafinsa Al-Azkar, na azkar ɗin safe da yamma.
Duk da Ibn Hajar ya bayyana raunin nasa a cikin takhrijinsa da yayi Nata'ijul Afkar. To shahid a nan, kun ga sunan ambatanta da Alu Hamim da Hamim al-Mu'min ya zo a cikin wannan hadisin. Haka zalika ana ce mata Suratu Ghafir, kamar yadda yake a ƙur'anan da mutanen Maghrib suke rubutu da shi. Yawanci ƙur'anan Maghrib ana ce mata Suratu Ghafir, saboda farkon surar da ta ƙunshi faɗin sifar Allah Ghafiruz Zambi, wato surar mai gafara, Al-Ghafir Allah kenan. To ana ce mata Suratu Ghafir, ba Suratu Al-Ghafir ba, Suratu Ghafir, wato sunan da ake ambaton Ghafiruz Zambi. Haka zalika ana ce mata, na'am, Suratu Ghafir da Suratu Hamim al-Mu'min. Waɗannan sunaye su ne daga cikin waɗanda suka zo wajen ambatan sunan wannan surar. Su ne dai suka shahara. Ana kuma ce mata Suratu Tawl, Suratu Tawl, saboda cewa da ya zo a ciki Dhit Tawl, ana ce mata haka. Sunaye uku dai haka malaman ilimin Alƙur'ani suka ambaci waɗannan sunaye. Daga ciki wanda ya zo a cikin hadisi shine Suratu Hamim al-Mu'min. To ita wannan sura, kamar yadda muka ambata, ita ce sura ta farko daga cikin surori da suka fara da Hamim. Waɗannan surori waɗanda suka fara da Hamim, wato ana ce musu Alu Hamim, ana ce musu kuma Alhawamim, ana ce musu Alhawamim. Ya zo a cikin Sahih al-Bukhari daga hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yana cewa na san wato an-nadha'ir, suna surori masu kama da juna wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake haɗa su wajen sallah. In ya karanta wannan sura a raka'a farko, to ga surar da zai karanta a raka'a ta biyu. Yace ta ƙarshen su sune surataini min Ali Hamim, surori biyu daga Alu Hamim. To a wata riwayar sai ya fassara ta da cewa su ne Hamim ad-Dukhan da Amma Yatasa'alu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗa su ya karanta su tare wato a cikin sallah. Waɗannan annazair ɗin Ibn Hajar ya bibiye su, ya ambace su a cikin sharhin wannan hadisin, a cikin sharhinsa na Fathul Bari, a cikin sharhinsa na Fathul Bari a cikin kitabu Fada'ilil Qur'an. Ita Hamim ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ya zo na falalata daga Al-Muhallab ibn Abi Sufra, ya ce na ji wanda ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in buyitum falyakun shi'arukum Hamim la yunsaru. Idan wato aka far muku cikin dare, kuka cakuɗa da juna ko kasa gane waye naku waye ba naku ba, to alamar ku ta zamanto Hamim la yunsaru. Wato wannan ita ce secret ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sirrin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su na su gano junansu idan suna cikin yaƙi. Alamar cewar kai a ahali ne, wato kai kana cikin sahun muminai, to a ce a ji ka ce Hamim la yunsaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. To shine a ɗaya daga cikin shurrah na wannan hadisi, kamar yadda a Fairuz Abadi ya ambata a Aunul Ma'bud, yake cewa wannan ishara ne ga cewa waɗannan surori mabuɗan nasara ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, yace Hamim la yunsarun, Hamim ba za a ba su nasara ba. To shi yasa zaka samu a cikin addu'o'i da suka zo irin waɗanda kamar sarkin musulmi Muhammad Bello da ma Shehu Abdullahi ya yi ishara gare su a cikin Tazyinul Waraqat, a cikin addu'o'i da suka rinka yi wanda suka samu taimakon Allah wajen yaƙoƙinsu, shine addu'o'i da aka samu daga magaba, daga waɗansu malamai suna yi, wanda a cikinsu akwai yin addu'a Da hamim ɗin, musamman ma wannan hamim ɗin, hamim, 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 hamim la yunsarun, da hamim tanzilul kitabi min Allahil aziz alim, har ya zuwa ga ilaihi masir, domin neman taimako da neman samun rinjaye akan abokan gaba. To wannan sai ya samo asali ne daga wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya masa sahabbai cewa idan wato aka far muku cikin dare, to ku faɗi wannan in kun haɗu da juna don ku gane waye naku waye ba naku ba. To kuma a cikin faɗan sai ya zamanto ya ƙunshi mabuɗi daga cikin mabuɗan samun nasara, mabuɗi daga cikin mabuɗan samun nasara. An ruwaito daga Abu Darda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Uwaymir ibn Ajlan. Ibn Kathir ya kawo shi daga cikin abubuwan da ya ɗauko ne cikin Fada'ilul Qur'an na Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam. Yake cewa haddathana Mis'ar ibn Kadam amman haddathahu, to akwai inqita'i daga wanda ya bashi labari, anna rajulan ra'a Abu Darda, wani mutum ya ga Abu Darda radiyallahu anhu yabni masjida, yana gina wani masallaci. Faqala lahu ma hadha, sai ce menene wannan? Faqala abnihi min ajli ali hamim, ya ce ina gina shi ne saboda domin surorin alu hamim, wato dan ya shiga ya rinka karatun surorin alu hamim kenan. Wa qad yakunu hadha al-masjid, sai Ibn Kathir ya ce wa qad yakunu hadha al-masjid alladhi bana wa qad yakunu hadha al-masjid alladhi banahu Abu Darda radiyallahu anhu huwa al-masjid al-mansub ila dakhil qal'ati Dimashq. Zai iya kasancewa wannan masallacin da Abu Darda ya gina shi shine masallacin da ake nasabta shi a cikin wato a qal'a wajen da dakaru suke shiga su bayar da tsari ga gari, kuma su rinka korar mayaka in sun zo dannowa cikin gari. Wato kamar kun san ake ganuwa, akan yi wani waje kuma a cikin ganuwar wanda za a sanya dakaru a wajen. To nan wajen shi ake ce ma qal'a. Shi ake ce ma qal'a, da turanci shi ake ce ma fortress, inda mutane ake shiga. To a birnin Damascus su sai Ibn Kathir sun samu wannan, akwai masallaci a cikin wajen. Shine Ibn Kathir yake cewa la'alla wannan masallacin da yake cikin wannan wajen shine wanda Abu Darda ya gina, shine wanda Abu Darda ya gina. Wa qad yakunu siyanatuha wa hifdhuha bi barakatihi wa barakati ma wudi'a lahu. Tayu kare wajen ita alƙal'a wannan wato mafakar da kuma wajen wato ba da kariyar wannan ganuwar da aka yi, tsare ta da kiyaye ta da albarkar shi Abu Darda da kuma albarkar abin da ya sa a ciki, wato shine na yawan karanta Alu Hamim a wajen. Yace fa inna hadha kalam, wannan magana tana yadullu ala nasri ala al'ada, wannan yana nuna samun nasara akan bayan, wato akan makiya. Karatun Alu Hamim yana kawo nasara akan makiya. Yace kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd al-ghazawat li ashabihi fi ba'd al-ghazawat, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa a wani yaƙi daga cikin yaƙoƙi, in buyitumul laila faqulu hamim la yunsarun, wa fi riwayatin la tunsarun. In aka far muku cikin dare to ku ce la hamim la yunsarun ko kuma la tunsarun, ba za a ba su nasara ba ko kuma ba za ku samu nasara ba, wato ku gaya ma abokan gaban haka. Nan shi sai ya zo shi da riwayar faqulu badalan min falyakun shi'arukum, alamarku, alamar da za ku gane juna. Ala ayi halin, kun ga wannan shine aka samu malamai suka yi aiki da shi, musamman malamai waɗanda suka shiga cikin fagen yin jihadi kamar su Shehu Usman da su Shehu Abdullahi da su Shehu Sarkin Musulmi Muhammad Bello a cikin yaƙoƙi da suka rinƙa yi domin ɗaukaka addinin Allah. Sun yi istinadi da addu'o'i da suka rinƙa yi kan Allah ya ba su nasara akan abokan gaba, tunda ba yawa gare su ba, ba ƙarfi gare su ba, kuma suka zo suka fuskanci dauloli waɗanda sun daɗe a cikin mulki, suka fuskance su da yaƙi, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ba su nasara albarkacin wato tawassuli da suka rinƙa yi da addu'o'i waɗanda suke na sirrace-sirracen da ke cikin Alƙur'ani mai girma. To sai mu shiga ita wannan sura. Makkiya ce, sura ce da aka saukar da ita a Makka bil ijma. Kuma abinda ta ƙunsa, ta ƙunshi bayanin shika-shikan imani na cewar Alƙur'ani mu'jiza ne, da kuma raddi akan kafirai da suke yin mujadala da Alƙur'ani domin su wato bice hasken gaskiya, da kuma tabbatar da manya-manyan halittun Allah wanda yake ake neman da mai imani da shi. Yana daga cikin jumullan imani da gaibu, wanda imani da gaibu yana daga cikin shika-shikan imani. To daga cikin imani da gaibu, kai imani da abubuwan da Allah ya ambata wanda ya ɓuya a gare mu, kuma ba mu da wani dalili na gaskatawa in ba abin da Allah ya gaya mana ba, wanda daga cikin wannan akwai hamalatul arsh, mala'iku da ke masu ɗauke da al'arshi, mala'iku masu ɗauke da al'arshi, wanda ambatonsu ya zo a cikin wannan sura. Haka zalika da kuma wato ƙissar mu'minu ali fir'aun, muminin da ya imani daga cikin mutanen Fir'aun, domin ya zamanto a aya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai akan taimakon Allah Maɗaukakin sarki da yake bawa bayinsa a yayin da suka fawwala al'amarinsu ga Allah, tunda a cikin kissar akwai wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Da kuma surar ta nuna ƙarfin addu'a da kan cewa alƙawarin Allah ne, in dai aka roƙe shi zai amsa, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sannan surar ta bayyana kuma abin da zai sa kafirai su yi izina da al'ummomi da suka gabata gabaninsu, cewa an samu al'ummomi, manzanni sun zo ma al'ummominsu, sai mutanen manzannin suka rinka alfahari da abin da suke da shi na ilimi, suka ƙi yarda da annabawa. Abin da suka kasance suna yin izgili da shi ya zo ya kewaye su. Yayin da suka ga wato riƙon Allah ya zo, sai a lokacin ne suke cewa amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, lam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Cewa wannan ita ce sunnar Allah da waɗanda suke ƙaryata manzanni, ba wani abu ne yake sanya su suke ba, suna ganin sun fi abin da suke a kai ya fi abin da yake wajen manzanni, suka yi fariya. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Yayin da suka ga azabar Allah, to lokacin nan suka ce sun yi imani. Allah ya ce imaninsu ba zai yi amfani su ba yayin da suka ga azabarmu. Wannan ita ce al'adar Allah. To akwai tunatarwa, sunar ta zo ta tunatar da mu da al'adar Allah. Sunnar Allah shine kan cewa yayin da azabar Allah ta sauka, imanin wanda da bai imani ba ba zai amfani shi ba, wanda kuma duk ya kasance a cikin kafirci, asara za ta tabbata a gare shi. Saboda haka da wannan abin surar ta ƙare, da wa'azi surar ta ƙare. To wannan shine a taƙaice saƙon abin da surar ta ƙunsa bisa al'adar surorin Makka na tabbatar da shika-shikan imani. Allah ta'ala ya ce hamim. Wannan suna daga cikin alhuruful muqatta'a da Allah ne kaɗai ya san ma'anarsu. Amma waɗansu malamai sun ce wannan suna ne daga cikin sunayen Allah, saboda fassara hadisin hamim la yunsarun, sai ya zamanto hamim wai kamar wato cewa ake ya Allah la yunsarun, kar a ba su nasara. Waɗansu sun fassara da wannan. To amma ba a duk da yake ana tawassuli da shi a matsayin lafazi na Alƙur'ani, a roƙi Allah da shi, amma ba za a yanke akan cewa suna ne daga cikin sunayen Allah ba, in ba da abin da yake isharar tabbas a kai ba. Amma waɗansu daga cikin salaf sun yi istinbaɗi daga wannan hadisin cewa wannan suna ne daga cikin sunayen Allah. Amma kasancewar wato zance ne yana daga cikin kalmomin Allah, ana rantsuwa da shi, ana kuma istishfa'i da shi.
Neman taimakon Allah da shi. Za ka ce Allahumma bi haqqi hamim, Allah ina roƙonka saboda hamim ka yi min kaza, domin kamar ka ce ne ina Allah ina roƙonka bi ayatul kursi, ko kuma ina roƙonka bil qur'an, makamancin wannan. To in ma sunan Allah ne, kamar yadda waɗansu suka ce in ma ba sunan Allah ba ne dai ana iqsam, ana yi ma Allah magiya da shi. To sannan Allah ne kaɗai ya san ma'anar wannan, kamar yadda yake abin da dukkan malamai na magabata suka tafi a kai cewa waɗannan haruffa Allah ne kaɗai ya san ma'anarsu, illa kan cewar haruffa ne da ake buɗe, da Allah ya buɗe surori da su. Dan kuka kula ba inda waɗannan haruffa suka zo a tsakiyar sura, koyaushe suna zuwa ne a mabuɗin surori, kamar su alif lam mim da sauransu. To hamim ma suna daga cikin wannan, su guda bakwai ɗin. Tanzilu, amma kuma kowanne daga cikinsu yana ishara akan cewar abin da yake biyo baya bayan an ambace su shine tabbatar da mu'jizancin alqur'ani, cewa alqur'ani gagara koyo ne, gagara bado ne, gagara zuwa da kamar sani, wanda yake nuna izzar alqur'ani da kasancewa Allah ne kaɗai ya isa ya saukar da shi. To shi yasa in aka ambace waɗannan harufa sai kaga abin da zai biyo baya abu ne da yake nuna girman alqur'ani. To wannan ayar da ta biyo baya ma haka ta nuna. Allah ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, saukarwar da littafi min Allah, daga Allah ne, al-aziz mabuwayi, al-alim mai isa matuƙa wajen sani. Wato Allah ya tabbatar da saukar da alƙur'ani daga Allah ne. Shi yasa waɗansu suke ganin hamim ɗin rantsuwa ce, wato kamar Allah ya ce ne hamim na rantsi, tanzilul kitabi min Allah, saukar da alƙur'ani daga Allah ne, wato Allah ya rantse daga wato kamar Allah ya rantse ne. In ma ko ba a ɗauke shi a matsayin rantsuwa ba, to dai tabbatarwa ne daga Allah cewa saukar da alkitab wanda yake shine alƙur'ani. Kun ga wannan shine sunan da suna mafi yawa a cikin alƙur'ani na sunan alƙur'ani, alkitab, alkitab, littafin daga Allah yake. Ya sifanci kuma daga cikin sifofin da ya faɗa a wajen saukarwar ya ambaci waɗannan sifofi guda biyu. Al'aziz mabuwayi, wato ya buwaya da wani ya zo ya ce shi ne zai saukar da abin da ba Allah ne ya saukar ba, ya ce shi ya saukar da shi kuma Allah ya ƙyale shi. Allah ba zai ƙyale wannan ba. Shine al'izza, shine wajahin sifanta Allah da izza a nan. Buwayarsa ta sa ta hana wani ya ce zai zo ya saukar da alƙur'ani a matsayin ya saukar da wani littafi tamkar alƙur'ani kuma ya tafi a cewa alƙur'ani ne. Na farko dai ba zai bashi balagar yayi ba, kuma idan har yayi Allah ba zai ƙyale shi ba, domin Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Da a ce abin a kaddara, abin a kaddara ba mai yiwuwa ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirkira ma Allah ƙarya. Da a ce zai kirkiri wata magana ya jingina ya zuwa gare mu, inji Allah, la akhadna minhu bil yamin, da mun danke shi da ƙarfi, wala qata'na minhu alwatin, da kuma mun yanke masa igiyar, wato jijiyar da take kai jini zuwa kwakwalwarsa, wato da Allah madaukakin sarki ya halakar da shi. Wato inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da gaske alƙur'anin aka saukar da shi ba, Allah ba zai ƙyale shi ba, domin ƙarya fure take ba ta ƴaƴa. Abinda duk Allah ya ƙyale ya tabbata, to wannan ya nuna aya ne akan cewar Allah ya yarda, musamman abinda aka danganta zuwa gare shi. To shine wajihin cewa al-aziz. Sannan kuma al-alim, masani ne, cewa ya san mai gaskatawa, ya san mai ƙaryatawa, kuma ya sani da saninsa aka saukar da alƙur'ani, ba abu ne aka yi wanda yake bai sani ba. Kuma sannan mai cikakken sani ne, saboda abin da alƙur'ani ya ƙunsa na ilimin da ba wanda zai iya zuwa da shi sai mai cikakken sani. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai ba da labarin al'ummomi da suka gabata da kuma abubuwan da za su zo har zuwa tashin alkiyama illa wanda yake alimul gaibi wash shahada. Sannan kuma ya ci gaba da yi ma kansa kirari, ya ce ghafiriz dhanbi, Shine mai gafarta zunubai, wato shine mai gafarta nan azzambi zunubi, amma abinda ake nufi jinsi, jinsi na zunubai. Allah Maɗaukakin sarki shine mai gafarar zunubai ga wanda duk ya tuba, wato mai suturce zunubai ga muminai. Me al-ghufran? Shine suturcewa. Kun san daga nan ne aka samu al-mighfar, kwalkwali, kwalkwali da ake sawa ya tsare ka. Wannan ana ce masa a larabci al-mighfar, saboda yasturu ra'as, yana suturce kai daga sara na takobi ko caka ta mashi ko caka ta kibiya. To haka nan ma Allah yake zunubai, wato in ba wato in suka bayyana suna halakar da mutum, suna tasiri a jikin mutum, a fuskarsa, a kamarsa, a arzikinsa, a yanda yake a cikin zukatan mutane, a yanda ake kallonsa, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas, mun sha ambatonsa. To Allah ya sifanta kansa da cewa shi mai rufe su ne. In ya rufe su, bi ma'ana ba za su yi wani tasiri ga mutum ba. Shine Allah ya gafarta wa mutum zunubai, la a duniya wala a lahira. Shine a nan a hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu yake da munasaba, afwan, ba a hadisin Abdullahi bin Umar, a cikin munajatin Allah da bawansa yake cewa Allah azza wa jalla ranar lahira zai ce a tazkuru zamba kaza wa kaza, kana da zunubin nan na kaza da na kaza, ka tuna da zunubin nan na kaza da na kaza. Fa yaqulu na'am, sai ce na'am, ya tuna, ya rabbi, ya Ubangiji na. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah ta'ala ya ce ana satartuha alayka fid dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. To ai na yi maka sutura, na suturce maka shi a duniya, ba wanda ya gani, baka san kayi ba, ba a san kayi ba. Wa ana aghfiruha laka al-yawm, kuma ni a yau zan gafarta maka. Allah ka ba mu wannan fara. Kowa akwai irin abin da yayi wanda Allah ne kadai ya sani, sai shi sai Allah. Allah ya rufe, ba zai haka mutum zai tafi da shi har kabari. To Allah ya rufe asiri a nan duniya, yake to ranar lahira kuma zan gafarta maka. To shine gafiruz zambi wa qabilut taubi, kuma mai karɓan tuba Allah kenan, wato mai karɓan tuba. Komai sabanka in ka dawo ka tuba Allah zai karɓa. Dan shaidan ɗaya daga cikin abin da yake halakar da bani Adam, ya sa musu mummunan zato ga Allah, sai ce a tuban muzuru kake yi, kayi ka ce ka tuba, inda gaske ne in ka tuba kakka sake mana, amma ka sake komawa, gara ma ka haƙura kawai ka zo mu tafi. Haka shaidan zai nuna maka ƙarya kake yi, tuban muzuru kake yi, haka shaidan zai riya maka. To in ka san cewa Allah qabilu taubi ne, mai karɓan tuba ne, komai yawan zuwa ka tuba ɗin. Shi yasa ma daga cikin sunayen da ya ambatan ma kansa a cikin Alƙur'ani, cikin Asma'ullahi al-Husna, wa huwa tawwabur rahim, shine mai yawan karɓar tuba. Bai ce at-ta'ibu ba, babu suna, ba a ce a cikin sunayen Allah wa huwa at-ta'ib ba, sai dai wa huwa at-tawwab ko wa huwa qabilut taubi, kamar yadda ya zo ana mai karɓar tuba. Kaga at-taub jinsi ne, jinsi ne, sunan jinsi ne wanda yake am, dukkan tuba, ko da ya karraru, ko da ya maimaitu, to Allah mai karɓar sa ne. Kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan bawa yayi zunubi sai ya tuba, sai Allah ta'ala ya ce ma mala'iku, bawa na yayi zunubi, ya san yana da Ubangiji wanda yake yin azaba akan zunubi kuma yake karɓar tuba, ya karɓi tuba na, ya tuba zuwa gare ni. Allah ya ce ku shaida na karɓi tubansa. In ya sake komawa ya sake zunubi, sai Allah ya sake ce ma mala'iku wannan magana. Ya zo a cikin hadisin aka maimaita har sau uku. In ya sake yi na huɗu, sai Allah ya ce ma mala'iku ku yi shaida, in dai zai tuba, ni kuma zan rinka gafarta masa. Kuma.
Kuma Allah ta'ala ya ce, ya ɗan adam, da zaka zo min da cikin ƙasa na zunubai, ni kuma zan zo maka da cikin ƙasa na gafara. Amin. Ghafil wa qabil tawb shadidil iqab, amma ko mai tsananin uquba, mai tsananin uquba wadda take mai tsanani akan waɗanda suka saba masa, mai tsanani akan waɗanda suka saba masa. Ko wannan sifa ce wadda take sabita ga Allah Maɗaukakin sarki, ba duk da yake ta zo da sigar, wato da sigar sifa, da sigar ismul fa'il kamar na qabil tawb, mai yi, kamar yana nuna a nan a yanzu ko nan gaba, a koyaushe, ba abu ne wanda aka rataya shi ba da sifa wato da zamani wanda yake a iyakantacce, bal ta zo da sigar suna ɗin ne don ta yi nuni akan subut, don suna yana nuna tabbatuwa, wato Allah haka yake tabbatacce ne akan wannan. Shadidul iqab, mai tsananin uquba, Allah jalla wa ala, wato uqubarsa ba za a iya jure mata ba, ba wanda zai iya jure mata saboda tsananin uqubar, saboda uqubar Allah. Allah Maɗaukakin sarki bai yi uquba wanda yayi wani daga cikin halitta da zai iya jure mata ba. Allah bai halicci wannan azabar ba, bai halicci wani daga cikin halitta da zai iya jure ma azabar Allah. Sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Haka in suka shiga azabar Allah haka za su ce, duk daidai ne a wajenmu, ko mi raki ko mi haƙuri. Kai raki kai kuka ba za a ji tausayinka ba, ka yi haƙuri wai kai kana da jimiri ba zai amfane ka ba haƙuri. Zittawl, to tare da cewa kuma Allah Maɗaukakin sarki shadidul iqabi ne, to kuma sai ya ce zittawl, ai ma'abucin falala. Shi Allah Maɗaukakin sarki ma'abucin falala ne. At-tawl shine kyauta wadda take ta falala mai isa akan waɗanda suka san kyautar Allah. Wato Allah Maɗaukakin sarki ma'abucin wadata ne ga barin kowa, kuma mai yin ni'ima, mai yin ni'ima ta hanyar wanda ya cancanci uquba ɗin ya ƙyale shi. Tunda shi Allah Maɗaukakin sarki ba yana uquba ba ne don ya huce haushi kamar ɗan adam. Ai ɗan adam in ya, kamar da aka ce yana ramo gayya wadda tafi gayya ciwo, abin da yake so kenan an masa ya rama. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yashfi sudura qaumin mu'minin, wato ya sanya sanyi a cikin zukatan kirazan mutane muminai ta hanyar cewa waɗanda suka zalunce su ga su Allah ya sallada su a kansu sun rama abin da suka yi musu, sun karkashe su. Wannan yana da daɗi kaga wanda ya kaga yau gashi wanda ya zalunce ka yau gashi ya zo a hannunka. Ko? Wanda ya zalunce ka, ka je kana nema a yi maka alfarma, ka je da ɗan fayil ɗinka, ka je da ɗan fayil ɗinka ya barka, ka je ka ga CEO ya hana ka, shine sarkin ƙofa. Shikenan juyin Allah ya kawo, sai gashi shi wannan masinjan ya zamanto kan cewa shine masinjan ka. Yaya zai yi? Kai kuma ya zaka ji? Ya zaka ji? Sai ga har wata 'yar dariya zaka, in baka san Allah ba sai ka. To shi Allah ba haka yake ba. Shi Allah ba haka yake ba, saboda Allah ba shi da buƙata. Shi Allah baya azabar huce haushi. Shi yasa Allah sai ya ce duk da yake shi shadidul iqabi ne, to amma kuma bi qawl, ma'abucin falala ne, wanda daga cikin falalarsa sai ya ni'ima na kan cewa kayi laifin amma ba zai yafe ba, ba zai azabtar da kai ba. Shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi da azabar taku in kuka gode ma Allah kuma kuka yi imani. La ilaha illahu, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Ilaihi al-masir, ya zuwa gare shi ne makoma take. To wannan Allah ya buɗe wannan sura da wannan kirari ya zuwa gare shi, ya zuwa ga shi kansa. Shi akan kansa ya yabi kansa da kansa. Ya yabi kansa da kansa. Shi yasa waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyin wato sifatullah, ayoyin sifat, kamar su huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim.
Da sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim, lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'u al-umur, yuliju al-layla fi an-nahar. Kun gani, duk waɗannan sa daga cikin ayoyin sifat waɗanda Allah yake ma kansa kirari. To domin shi Allah jalla wa'ala ba wanda yake son kirari irin Allah, shi yasa ya yabi kansa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, domin Allah shine kaɗai ya cancanci kirari, shine kaɗai ya cancanci kirari. Shi yasa idan mutum ya mutu ake masa kirari da kan cewa kai a bangon marayu ya tafi, gatan zawarawa ya tafi, mala'iku za su ci to kai ne kaza ɗin, wato kai ne, kaga ya tabbata, wato ƙarya kawai ake, domin da kai ne da baka tafi ba. Saboda haka wanda ya cancanci ceto shine Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin azkar din gama sallah yake cewa lahu sana'ul hasan. Lahu ɗin nan a larabci aka kaddamar da wato harful jar ga zamir yana nufin alqasr, wato lahu la li ghairihi as-sana'ul hasan, kyakkyawan yabo gare shi ne shi kadai, gare shi ne shi kadai, dan shi ne ya cancanci a yabe shi din, domin shi ne wanda yake a wato mai sifatul kamal hakikatan. To sannan Allah ta'ala ya ce ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru, babu masu jayayya a cikin ayoyin Allah sai waɗanda suka kafurta. Wato ayatullahi a nan ana nufin alqur'ani, da kuma ba ma alqur'ani ba, hatta ayoyin sararin samaniya babu wanda yake jayayya da su akan cewa suna nuni ga kadaituwar Allah, kamar yadda Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu nuna musu ayoyinmu a cikin sassa da kuma a cikin kawukansu har sai ya bayyana a gare su kan cewa alqur'ani gaskiya ne. To ba wanda yake jayayya akan ayoyin Allah yayi inkarin su na alqur'ani da kuma ayoyin Allah da ya sanya a cikin halitta illa alladhina kafaru, sai waɗanda suke kafirai, waɗanda suka sun riga sun sanya zuciyarsu akan ba za su yadda ba, domin shine ma'anar alladhina kafaru, wato sun kulla zukatansu ba za su yadda ba, ba ma za su yi tunani ba. Fala yaghururka taqallubuhum fil bilad, dan haka jujjuya wasu a cikin birane kada ya rudar da kai. Wato jujjuwa da suke wajen rayuwa, da yau suna cikin wannan ni'ima, gobe suna cikin waccan ni'ima, yau suna wannan matsayi, gobe suna wannan matsayi, yau suna wannan wadaƙa, gobe suna wannan wadaƙa. Kar wannan ya ruɗe ka, kar wannan ya ruɗe ka. Fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad. Wannan ayoyi da dama sun zo a cikin Alkur'ani da suke nuna Allah madaukakin sarki yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ma ya miƙa ganinsa ya zuwa ga abin da suke da shi na kyalkyalin duniya, domin wanda Allah ya ba su dan ya fitine su ne. To nan domin abin da mutum zai ce shine Allah ya ce ba waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah sai kafirai. To ga waɗannan suna jayayya da ayoyin Allah, amma kuma ga su nan sai jujjuyawa suke a bayan ƙasa kamar ba su yi ma Allah komai ba. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a kada ya damu da wannan. Inna ma numli lahum liyazdadu ithman wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Wato kada kafirai su tsammanin kan cewa abin da muke musu shifta da shi, muna musu shift, muna ba su ne, muna ƙara musu ne, alheri ne ga kawukansu. Inna ma numli lahum liyazdadu isma, muna shimfiɗa musu ne, mune musu shifta, mu ƙyale su ne domin su ƙara laifi akan laifinsu. Wala hum azabun muhin, azaba ta kunyatarwa za ta tabbata a gare su. To sannan sai Allah ya yi wa'azi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya tunatar da mu wannan haƙiƙa da Allah yake ta kada ka ruɗu da waɗanda suka kafirta suke jayayya da ayoyin Allah. Yace kazzabat qablahum qaumun Nuh, mutanen Annabi Nuh gabanin su sun ƙaryata, Wato sun ƙaryata manzansu kamar yadda waɗannan suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal ahzabu min ba'dihim, da kuma rundunoni, wato rundunonin mutane da suka rinka haɗuwa domin su yaƙi manzannin Allah gaba min ba'dihim, bayan mutanen Annabi Nuh, kamar Adawa da Samudawa da sauransu. Waɗannan Allah ta'ala ya ce ula'ikal Ahzab, ko ya ce waɗannan su ne Ahzab. Kazzabat qablahum qaum nuh wa kazzabat qablahum qaum nuh wa ashabur rass wa Thamud wa ad wa fir'aun wa ikhwanu lut wa ashabul aikati wa qaum tubba kullun kazzaba ar-rusula fa haqqa wa'id. Ta suratu Sad kuma fa kazzabat qablahum qaum nuh wa ad wa fir'aun dhul autad wa Thamud wa qaum lut wa ashabul aika ulaika al-ahzab. Waɗannan su ne al-ahzab. Waɗannan su ne al-ahzab. To su ne Allah ya ce to dukkaninsu fa sun ƙaryata. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim, kowace al'umma ta yi nufin mummuna tare da manzansu, liya akhudhu, domin su riƙe shi, su damƙe shi, wato su kama shi domin a su kashe shi ko su kore shi ko su mayar da shi bawa. Kamar yadda Allah ya ce wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Ka gani sun duk abin da suke kenan. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Yayin da kafirai suke yin makirci liyaqtuluka, su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaqtuluka aw yuthbituka, ko su daure ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka. To duk wannan yana daga cikin abin da al'ummomi suka yi gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajadalu bil batil, kuma suka yi jayayya da ƙarya. Sun san ƙarya suke yi, amma suka yi jayayya da ƙarya liyudhidu bihi al haqq, dan su kawar da gaskiya da wannan ƙaryar ga barin maƙarrinta. Sun yi wannan, fa akhadhtuhum, Allah ya ce sai na damƙe su. Fa kaifa kana iqab, ya uquba ta kasance. Allah yana ta maimaita wannan a cikin Alƙur'ani dan mu izina. Kuma Allah ya sa al'umma tarihin ɗan adam bai manta da wannan ba. Allah bai mantar da al'ummomi tarihin mutanen Annabi Nuh da Adawa da Samudawa da Fir'auna da sauransu ba, domin ya yi ta maimaitawa a cikin Alƙur'ani. To domin wannan ya zamanto wa'azi. Jayayya da gaskiya ita ce al'adar kafirai, kuma sawa'un kafirai ɗin mabiya ko shugabanni. Amma mabiya su sai su ce an ziga su, sai ai ga abin da malamanmu suka gaya mana, ga abin da shugabanninmu suka gaya mana, ga abin da, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya ba da ilimi ba, yana bin dukkan shaytani mai taurin kai. To mabiyi kenan, wanda shi ba shi da wani abu sai dai an ziga shi, an ingiza ƙeyarsa ya je ya faɗa, shi kuma baya amfani da ƙwaƙwalwarsa, baya amfani da wani abu na haske da wa'azi da Allah yake sanyawa a cikin zuciyar kowa, baya sauraro, an iza shi ya zamanto safihi. Akwai kuma waɗanda suke su manyan ne yayin da suke jayayya da jahilci don su buce hasken gaskiya. Yace wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir thaniya itfihi liyudilla an sabilillah. To wannan su ne shugabannin wanda suke jayayya da ayoyin Allah ba tare da haske ba, ba tare da shiriya ba, ba tare da wani littafi mabayyani ba. To dukkaninsu Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa akhadtuhum, da mabiyan da shugabannin da mabiyan dukkaninsu Allah Maɗaukakin sarki yana azabtar da su. Amma shugabannin a bayyane yake, amma mabiya saboda sun yi biyayya ga wanda yake, sun yi biyayya tare da rashin amfani da hankalinsu bayan gaskiya ta zo musu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kadhalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladina kafaru annahum ashabun nar. To kamar haka ne kalmar Ubangijinka ta tabbata akan waɗanda suka kafirta cewa su ‘yan wuta ne. Wato wannan shine yadda Allah ya tsara halittarsa, cewa akwai waɗanda yake Wato Allah da ya ce waɗannan zai cika jahannama da su, kalma Allah sai ta tabbata, kuma za ta tabbata ɗin kaga kan cewa sun cancanci jahannama, don su ne suka yi abin da suka kai kansu zuwa ga cikin jahannama, shine allazina kafaru, sun yi kafirci. To kamar yadda Allah ya halakar da waɗancan, kamar yadda kalmar Allah ta azaba ta tabbata a kansu, haka kalmar Allah take tabbata akan dukkan wanda yake kafiri. Kalmar Allah ta riga ta tabbata akan wanda ya kafirce ma Allah, wanda ya ƙi, wato wanda ya watsar da Allah, ya ƙi yarda, ya ƙi imani da Allah, kan cewar shi ɗan wuta ne. Wannan tabbatar da kan cewa waɗanda suka kafirta a ‘yan wuta ne, kuma dalilin shigar su wuta shine kafirci. Ba dan su baƙaƙe ba ne, ba dan su farare ba ne, ba dan su ‘yan wata ƙabila ba ne, dan abin da suka yi ma kansu ne na ƙin yarda da Allah. Ƙin yarda da Allah shine ya sanya su suke jayayya da ƙarya domin su bice gaskiya. Me ma'anar jayayya da ƙarya don a bice gaskiya? Hujja ta bayyana a gare ka, ka gane, amma ƙoƙari kake ka kamo. To me wannan yake nufi? Da me zan rusa wannan magana? Menene zan kamo? Me research ya nuna? Kana ƙoƙarin ka san dukkan hanyar da za ka kawo wani abu, maƙasudinka guda ɗaya ne, wato ka ƙaryata wannan abin da aka faɗa maka na gaskiya. Ita kuwa gaskiya ba ta ƙaryatuwa sai wanda ya ƙaryata ta ya san cewa maƙaryaci ne. Duk wanda ya ƙaryata gaskiya ya san cewa shi maƙaryaci ne. Domin ƙarya Allah Maɗaukakin sarki bai yi gaskiya ta ƙaryatu ba, sai dai kai ka ƙaryata kanka da kanka. Kamar yadda Amr bin al-As ya ce ma Musailima, kai ka san cewa na san kai ƙarya kake. Saboda shi kansa maƙaryaci ɗin ya san ƙarya yake yi. To amma in ba hali irin na shaiɗan ba, menene zai sa ka ce ka san ƙarya kake amma ka ce a ba ƙarya nake ba, haka yake? Wannan shine ainihin halin shaiɗan. To irin waɗannan halaye fa su Alƙur'ani yake nusar da mu don mu guje su. Kuma suna zuwa ma ɗaiɗaikun bani Adam, suna zuwa ma ɗaiɗaikun bani Adam. A cikin mu'amala za ka ga wanda yake mu'amala a haka. To irin wannan sai yake masa wa'azi da luɗufi da sauƙin kai don ya gane wannan cutar da take tare da shi. Cuta ce da fusga ta ɗabi'ar shaiɗan, ɗabi'a ce ta shaiɗan. Bayan kuma kai ɗan adam Allah ya sa maka ɗabi'a irin ta mala'iku, amma kuma ka yarda ɗabi'ar shaiɗan ta fusge ka. To wanda duk kake ganin sun faɗa cikin kafirci da wannan, sun sallama ɗabi'ar tsarki da Allah ya halicce su da ita, sun miƙa wuya ga ɗabi'ar shaiɗan. Shi yasa ake ‘yan aljanna mala'iku za su ce musu ibtu, kun tsarkaka, ai kun tsarkake kanku daga ɗabi'ar shaiɗan, kun sifantu da kyakkyawar ɗabi'a ta mala'iku wanda annabawan Allah suka zo su dasa ta a cikin ‘yan adam. Allah ka sanya mu cikin masu rabo. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آته الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا يغبطه الأولون والآخرون. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da suka yi mana wasiya ne musu addu'a, Allah ka biya su musu buƙatunsu. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Kabiru da yake zuwa wannan majalisi wanda muke yi ma mahaifiyarsa addu'a, to Allah ya karɓe ta, muna roƙonka Allah ka karɓe ta cikin rahama, Allah ka gafarta mata. Allah abin da kake bayarwa na matsayi ga waɗanda suka mutu a cikin ranakun azumi, Allah ka tabbatar mata, Allah ka kyauta bayanta, Allah ka haska kabarinta, Allah ka amintar da ita daga azabar kabari, Allah ka shigar da ita aljanna, Allah ka sada ta da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗan uwanmu ma shi ma makwabcin wannan masallaci wanda matarsa almajiran wannan majalisi ne, Alhaji Salisu Ahmad, wanda kwanaki 3 da suka wuce ita ma ajalinta ya sauka.
Muna roƙonka Allah ka gafarta mata. Allah ka sa aljanna makomarta. Allah ka amintar da ita daga azabar kabari. Allah ka sa kabarinta ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah ka ba mu waɗanda ta bari haƙuri. Allah ka kyauta bayanta. Masu neman addu'a a maza da mata, Allah ka biya musu buƙatunsu. Marasa lafiya, muna roƙonka Allah ka tashi kafaɗunsu. Akwai ɗan uwanmu wanda yake cikin wannan, ɗaya daga cikin masu hidimar wannan masallaci, wanda iyalinsa take tsugune neman haihuwa, za a yi mata aiki. Muna roƙonka Allah ka amintar da ita. Allah ka raba su lafiya. Allah ka arzuta, Allah ka sanya abin da za ta haifa ya zamanto lafiyayye, tsararre. Akwai ƴan uwa da muke da su a majalisar dokoki, sun nemi mu tsananta addu'a akan halin da wannan ƙasa take ciki. Muna roƙonka Allah ka saka musu da alkhairi. Allah, dama muna roƙonka akan halin da wannan ƙasa tamu take ciki. Allah, muna roƙonka ka amintar da mu. Allah ka shirya mana alkhairi a wannan ƙasa tamu. Allah, dukkan wani mummunan sharri da ake shirya ma wannan ƙasa, Allah ka watsa shi. Allah ka tsare wannan ƙasa da tsarinka. Allah ka kare ta da kariyarka. Allah ka inganta ma wannan ƙasa masu mulki na gari. Allah ka inganta, Allah ka ƙaddara ma wannan ƙasa masu mulki na gari. Waɗanda kuma muke da su a yanzu, Allah ka kyautata mulkinsu. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga abin da zai kyautata rayuwar al'umma, da abin da zai tabbatar da izza ga wannan al'umma, da abin da zai ije dukkan wani mummunan makirci ga wannan al'umma. Allah, ana yin shirin makirci musamman ga musulmin wannan ƙasa, musamman ga musulmin wannan ɓangare na wannan ƙasa. Allah, muna roƙonka ka isar mana. Allah ka isar mana. Allah ka isar mana. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا. اللهم كف عنا بأس الكفار. أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. حم لا ينصرون. حم لا ينصرون. حم لا ينصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.